Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba zuwa ya kawo muku dukkan irin abubuwan da ake a nan Arewa 24. To, kamar yadda kuka sani, yanzu dai ana cikin bukukuwan sallah. Saboda haka, kafin mu kawo muku shirye-shirye da ma'aikatanmu suka yi kafin sallah, za mu tafi shafinmu na zumunta inda za mu ɗauko wasu tambayoyi da ku masu kallon mu kuka aiko mana, sannan daga nan mu nuna ma'aikatanmu akan bukukuwan sallah. A biyo mu domin ganin shirin.
Mun samu saƙonmu na farko daga bakin Abdulfatahi Usman Dogo, inda ya ce, "Salam Arewa 24, muna roƙonku akan ku tsara wani shiri don bawa malaman addini damar jawo hankulan mutane don kawar da bambance-bambancen ra'ayi a cikin addini da kuma samun zaman lafiya mai ɗorewa."
Assalamu alaikum Abdulfatai Usman Dogo. Kamar yadda koyaushe muke faɗi ne, Arewa 24 an buɗe ta ne don matasa da kuma al'umman arewacin Najeriya ko kuma duk wani mutum da ke magana da harshen Hausa. Faɗakar da mutane akan zaman lafiya da a guji shan ƙwaya, zaman banza da sauransu aiki ne da Arewa 24 take yi kullum a kuma kowane shirinmu. Abin da muke ƙoƙarin faɗa wa matasa kenan, su zamanto cewa sun guji zaman banza, sun kama sana'a yi, saboda zaman banza shine yake kawo ma abin da ake kira faɗace-faɗace da sauransu. So kowane shiri da ka ga mun yi a Arewa 24, muna ƙarfafa gwiwar matasa ne su zamanto cewa masu dogaro da kansu, ya zamanto sun guji wa'annan abubuwan sabida a samu ci gaba a ƙasar mu gabaki ɗaya da ɗorewa akan abubuwan da muke so. Kuma shirye-shirye na addini muna yin su kuma muna daidai gwargwado. Kamar yadda ka sani, a baya a watan azumi mun ɗauki wannan kwana 30 ko kwana 29 cir, a Sheikh Ustaz Aminu Daurawa ya zo ya faɗakar da mutane akan abubuwa da yawa da ya shafi a azumi da kuma zamantakewa da kuma abubuwa da ya shafi a rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waka zalika, har yanzu ba mu yi ƙasa a gwiwa ba. A wannan lokaci na haji akwai shirye-shirye musamman da muka tsara wanda ya danganci zuwa yin aikin haji da kuma falalolin da ke cikinta, wanda Sheikh Ustaz Aminu Daurawa yake ciki da kuma Sheikh Urwatu Jafar. In ka kasance da wannan tasha, za ka gansu akan wannan tasha.
Shi kuwa Abdulsalam A. Hadeja cewa, "Assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi, kuma ina son Arewa 24 suna ɗan saka mana wani shiri wanda zai zabar da samarinmu wajen illar shaye-shaye da kuma illar zaman banza."
Assalamu alaikum Malam Abdulsalam A. Hadeja da ka ba da shawara na a tanadarwa matasa fili don zaburar da su. Tashar Arewa 24 tana sa harkar matasa a gaba. Babban makasudinta shine ci gabansu da kuma ingancin rayuwarsu. Don haka aka ba da dama na shirin Matasa a 360. Shiri ne da ya ƙunshi, ko kuma in ce yake taɓa ɓangarori daban-daban na matasa. Ya kuma taɓa matsaloli irin su shaye-shaye, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, rashin aikin yi, kuma ake ba su daman tattaunawa kuma a gayyato mutane su ba su shawarwari. Da fatan za ka ci gaba da kallon shirin Matasa a 360. Idan baka kallo kuma, ka fara kallo. Mun gode.
Shi kuwa Bashir Muhammad cewa ya, "Salamu alaikum Arewa 24, da fatan kuna lafiya. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku. Tambaya ta anan ita ce, wani lokaci ne kuke yin tambayoyi ga 'yan masana'antar Kannywood?"
Assalamu alaikum Haji Bashir Muhammad. Mun ji daɗin wannan tambaya da ka turo mana. Idan dai kana bin shirye-shiryen da muke a Arewa 24, ko da shike kowane rana muna nuna jerin shirye-shiryenmu na abubuwan da za su zo. Shi wannan shiri da ake kira da Jaruman Kannywood yana zuwa kowane Alhamis ne da kuma ƙarfe 8 na dare, wanda Aminu Sharif Momo kenan yake gabatarwa. So idan za mu so a kowane lokaci in ya zamanto baka samu wannan shiri a kan talabijin ɗinka ka kalla ba, za ka iya bin mu a yanar gizo-gizo, wato shashinmu na YouTube, don ka kalla wannan shiri a koyaushe. Mun gode.
Shi kuwa saƙon Musa El Mansuri cewa ya, "Salam Arewa 24, muna jin daɗin shirinku sosai. Ina neman ku wayar min da kai don Allah, ta yaya kuke samun kuɗin shiga? Gwamnati ne ko tallace-tallace ko kuma wani ke ɗaukar nauyi?"
To ita gidan talabijin na Arewa 24 ta ta'allaka ne kacokan Akan harkar tallace-tallace za ku gani muna samu daga manyan kamfanoni da kuma shauran mutane da kuma su jami'an da suka kafa wannan gida. Kasan duk da ya kafa kamfani, kamar mai kosai ce, ta za ta je ta nemo wakenta, ta niƙa, ta yi duk abin da ya kamata ta yi da man gyaɗanta da shauransu da itace, ta soya ta sayar. To kasan sha'anin kasuwanci, wataran harin da aka ce ƙirga riba, wataran shi ƙirga faɗuwa. Amma dai alhamdulillah, wannan gida namu, su iyayen gidanmu da suka kafa gidan da kuma manyan kamfanuka da suke tallace-tallace, musamman irin kamfanin jirgin saman Turkiya, kamfanin sadarwa na MTN, kamfanin sadarwa na Etisalat da Airtel da su Lipton da duk sauran manyan kamfanuka da Unilever. A fi sabilillahi muna ƙoƙarin jin daɗi irin mu'amala da muke da su, kuma wannan su ne mutanen da suka tsaya mana, kuma kullum dare da rana suke tare da mu, kuma muke tare da su a yadda ake tafiya al'amura.
To yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da kuma amsoshi da kuka gani. Yanzu kuma za mu tafi tsundum mu kawo muku ma'aikatanmu irin shirye-shiryen da suka yi na babbar sallah. A biyo mu a sha kallo.
Kin san dama in wannan lokacin ya zo rikicewa muke yi.
Ai mun ma rikici.
Mun ma a rikicen muke.
Ni ma jiya na hau bene na sauka ya kai sau 10.
Na ga kamar ma gyangyaɗi gyangyaɗi kike yi.
Ai dole na gyangyaɗi. Kusan kwana na yawa.
Wallahi ka koma kusan kwana a ofis. Kuma wannan duk muna yin shi ne saboda jin daɗin ku masu kallon mu, don muna son su samu sallah mai nishaɗi.
Mai ilimi kuma ƙayatarwa.
Mai ƙayatarwa.
Wanda ta sha bamban da kowane sallah da ake.
Wanda za mu hana su fita yawon sallah.
Anya kuwa.
Ƙwarai ko. Saboda sai dai su ga goron sallar su ta cikin talabijin.
Ta cikin talabijin ɗinsu.
Da fatan masu kallon mu za su yaba da wannan ƙoƙari da muke ta yi don ganin mu kawo muku shirye-shirye masu kyau masu ƙayatarwa na safiyar sallah. Ga sa fara cigiya, ni ban ga 'ya'yan wancan ba fa sun zo mana yawon sallah.
Ta Arewa 24 ne za ta
Suna nan tsugunne gaban talabijin.
To masu kallon mu, ku dai kasance da mu, ku kuma ƙara
Ƙara ƙaimin zaman kallon Arewa 24.
Ai ba ƙaimi yanzu.
Ai Kowa da ƙaimin shi yake.
Kowa da ƙaiminsa yake. Kana tafiya za ka je
An ce yabon gwani ya zama dole.
Anya kuwa.
Allah ya zama dole.
In ka yabi kanka kuma fa.
An ce jahilci, amma yabon kai, I mean yabon gwani ya zama dole.
Dole gaskiya.
Gaskiya mun san muna ƙoƙarin mu. Kin san kai da kanka kai ka san in kana ƙoƙarin ka. Don haka ko da ka samu wani cikas, tunda rayuwa tana tattafe da cikas, amma in ka san kai iyakar ƙoƙarin ka ne, baka jin zafi fiye da in ka san cewa baka ba da
Dole ka samu Dama baka wani ƙoƙari kuma gashi za a zo ana wani, amma gaskiya mu dai alhamdulillah.
To mu dai sallar nan gaskiya mun shirya muku, mun ba da ƙoƙari, mun sadaukar da lokutan mu wanda za mu zauna tare da iyalanmu mu ɗan huta.
To ai ni ina ga dama don haka aka kafa tashar dama.
Sosai.
Saboda masu kallon mu.
Saboda masu kallon mu. Ga mu kuma a cikin shirin daga masu kallon mu. Da fatan suna kallon mu.
Allah ya sa. To masu kallo, ai shagulgulan sallah lafiya.
Muna fatan Ta ina za mu samu naman sallan ko ke kin yafe?
Ni dai dan ƙauyen mu zan je in nemo.
Ok, shanun ku na can.
Kin san akwai riga.
Shi ce shanu na can. To amma alƙawarin nono.
A'a. Ai da zafi, nono ai da yawa.
Ban dai cin man shanu amma Nono.
Kin san nono ba ƙaramin abu ba ne a Fulani.
Shi ce za a yi min alƙawarin nono.
Zan je kawo miki burabusko.
A to ke kuma me haɗa bafulla ce da ke babarbariya ce?
A'a, akwai dambu da ake na burabusko. ai wanda za ake sa shi a cikin nono.
Na gero. Na ce na gero.
Na gero shi.
To shikenan. Masu kallon mu, za ku ji alƙawari ko Aisha ta cika alƙawari ko kuma an shafa min mai a baki ne dai, ban sani.
To ai na ga bakin ki ya fara.
Muna fatan ai sallah lafiya.
To ma'aikatanmu kenan suna tattaunawa, kuma da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa, inda kuma yanzu masu kallon mu za mu ci gaba da kawo muku dai shirye-shiryen sallah na Arewa 24, tunda dai har yanzu muna cikin bukukuwan sallah. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sunana Nafisa Abdulkarim daga ɓangaren matasa ko shirye-shiryen matasa. Alhamdulillah da Allah ya sake nuna mana wannan lokaci da ya sa muka ga babbar sallah na wannan shekarar, da fatan Allah ya nuna mana wasu shekaru masu albarka nan gaba. Kuma Arewa 24 da kuma ma'aikatanta, musamman shirye-shiryen da muka kawo muku, za mu tabbatar da cewa ko kuma muna nan ba mai ƙasa a gwiwa ba wajen kawo muku shirye-shiryen da za su kayatar da ku, musamman a lokutan bukukuwan sallah da kuma lokacin da ake hutawa kuma ake tare da iyalai. Da fatan za ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu, kuma da fatan za ku ci gaba da ba mu shawarwarin da suke taimaka mana wajen kawo muku shirye-shiryen da suke da kyau, masu ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina son yi amfani da wannan dama in miƙa saƙon barka da babbar sallah ga dukkanin al'ummar musulmi na duniya.
Kuma ina fatan dukkanin mutane musulmai na duniya kowa zai kasance a wannan ranar 10 ga wata da 11 ga wata zai kasance ya samu lokaci cikakke da zai ba wa wannan tasha tamu mai farin jini lokaci da zai zauna ya kalle ta, ya ɗan ajiye ɗan soyayyen namansa, ya ɗan yaga yana ci, sannan daga baya sai ya ɗauko 'yar wayarsa ko 'yar laptop ɗinsa sai ya ɗan yi liking ɗin Facebook page ɗinmu, saboda ina tabbatar da mutane cewa alhamdulillah a wani lokaci mun sami masu ziyara a Facebook, ma'ana masu liking ɗin page ɗinmu sama da mutum 250,000 a yanzu haka. Da fatan muna nan ɗan wani lokaci mutane za su haura haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Ni da abokin aiki wato Oga Friday gashi muna cikin wannan shiri gadan-gadan wanda muke yi na shirye-shirye wanda muke ƙoƙarin kawo muku domin wato jin daɗin ku ku masu kallo. Oga Friday, masu kallo kaga aiki ya ɗan so ya ɗan cushe mana, kuma dama ka san muna ɗan yin aiki saboda mutane.
Eh, gaskiya ne. Ka san yawa don sallah, ka san yawa dole ne mu ɗan yi ƙara sauri.
Don sallah ya gabato. Ɗan lokaci, Eh, gaskiya ne, kuma ka san tunda masu kallo, tunda mu za mu tafi hutun sallah, kaga su suna nan dole za su zama a gindin talabijin su suna kallon shirye-shirye.
Eh, gaskiya ne.
To kana watakila ko kana da saƙo za ka iya faɗa.
Eh, kar a kauce don ba mu nomizi ba.
To amma kuma Nomizi ya ce a kauce.
A'a, mu kar a kauce.
Ok, ka a kauce a zauna a gidan talabijin.
Yawwa.
To masu kallo masu da sauraro, ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa 24 domin kallon ƙayatattun shirye-shirye da muke kawo muku a koda yaushe a kowane lokaci, kuma Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya.
Amin summa amin.
Mun gode.
Masu kallon mu, barkan mu da warhaka. Sunana Abdulhamid Suleiman wanda aka fi sani da A Style, kuma ni ina ɓangaren sauti a nan Arewa 24. Ina yi wa jama'a 'yan uwana musulmai barka da sallah, kuma ina so su san da sanin cewa muna iya ƙoƙarinmu mu kawo musu sauti ingantacciya da kuma hotuna masu kyau. Kuma da Allah dan Annabi, duk wanda ya san cewa zai ci nama da yawa ya daure ya ci kaɗan saboda ciki kada ya lalace. A ci gaba da kallon Arewa 24.
Kamar yadda kuke gani a yanzu muna ta aiki tukuru don ganin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa waɗanda za su ƙayatar da ku a bukukuwan bikin sallah. Ga kuna gani 'yan uwa abokan aiki suna ta aiki, abin da ya kama daga masu ɗaukar murya, masu tace hotuna da 'yan wasan drama da kuma masu kamar mu ɗan nan da muke ɓangaren masu fasara. Muna ta aiki don mu ga mun faranta muku mun kuma daɗaɗa muku zaman bukukuwan sallah. Da fatan za a yi sallah lafiya, a zauna lafiya. Peace.
To masu kallon mu, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri. Arewa 24 dai a ko da yaushe tasha ce wacce take ƙoƙarin ta ga cewa ta gina waɗansu shirye-shirye waɗanda za a amfana. Musamman a lokuta irin na bukukuwa na sallah, na ƙasa ne gaba ɗaya, na Kirsimeti ne, na menene duka. A yanzu da za mu je hutun sallah, Arewa 24 ta tsara shirye-shirye na lokacin sallah wadda a yanzu haka mu masu aikin fassara abubuwan da ake kawowa a juya su zuwa Hausa domin a kawo muku, muke ƙoƙarin mu ga cewa mun cimma lokaci mun ba da abubuwan da suka kamata domin ku. Saboda me? Don ku muke yin aikin. Sai kuna faɗa muke gyarawa, sai kuna faɗa muke ci gaba da abin da muke yi. Saboda haka a ko da yaushe muna maraba da irin shawarwari, ƙorafe-ƙorafe da duk waɗansu abubuwa da za su kawo mana ci gaba, domin in sun kawo mana ci gaba ku aka kawowa, domin ku ake wa kuma domin ku ake yi. Saboda haka da fatan za a yi sallah lafiya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Femi, ni nake tsara muku jadawalin shirye-shiryen da kuke kallo a Arewa 24. A yanzu dai za mu je hutun sallah, amma za mu haɗa muku shirye-shiryen da za ku ji daɗi a wannan sallah. To a yi sallah lafiya. Sannu.
Gaskiya ni masu kallon mu, a ɓangare na da abokan aiki na mun shirya tukuru, ba bacci ba zama.
Ba bacci, babu shi a gidan nan.
Ko ruwa ba ma sha don mu ga mun tabbatar da cewa mun sama muku ƙayatattun shirye-shirye da kuma rahotanni na bikin sallah, wanda idan a Kano kake, in a Kaduna kake, idan a Jos kake, idan a Gombe kake, duk inda kake A Najeriya, arewacin Najeriya, za ka ganka, za ka ga garinku, ko kuma za ka ga abubuwan da 'Yan uwa suke gudanarwa yayin bikin sallah insha Allah.
A Najeriya da duniya ma gaba ɗaya. Ka san Aminu Lahi, da kai maganar wannan bikin sallah sai na tuna, ka san sallah ma da ta wuce mun je mun ɗauko hawan Ɗorayi.
Eh. Wallahi kika dinga shiga cikin dawakai.
To wannan karan masu kallo muna muku albishir, ba wai hawan Ɗorayi kawai ba. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari cewa duk wani
Da hawan Nasarawa, hawan duk
Nasarawa,
hawan sallah da
kowane.
Fanisau, Daushe duka.
za a yi za ku ga mun kawo muku shi, kuma kamar yadda ka faɗa waɗanda ma ba a Kano suke ba, tunda duk duniya ake kallon mu, duk za ku ga irin waɗannan abubuwa bikin sallah da muke yi.
Gaskiya ne. Amma Mukutar gaya musu a cikin wane shiri za su gani.
A cikin shirin Gari Ya Waye.
Eh, a wani ɓangare na shirin Gari Ya Waye?
Ai ka san so yake ɗan yi son kai
Ɓangaren ko
Eh, a cikin
saboda masu kallo, a'a.
rahotanni ko al'adunmu gadonmu.
al'adunmu gadonmu.
Amma kuma ni masu kallo ku tara a cikin shirin rahotanni duk za ku ga waɗannan abubuwan bayan ma al'adun
Eh.
To ciye-ciyen fa, musamman na sallah.
namu gadon mu. Ciye-ciye kuma kai masu kallo ba zan ba ku sata ansa ba, amma dai da sallan nan
Ni dai shawaran da nake so ki ba su a tanadi dabino da kuma wannan Flagyl ɗin na maganin mai ɗaci.
A'a, ai masu kallo kuma
Kai dai da kake
Saboda kin san bikin sallah ne.
wannan karan
ciye-ciye kenan.
Eh?
kai ne da kake da wannan ciye-ciyen.
Ko da ke kowa ma
Eh.
Ok, ke yanzu kina so ki gaya masu kallon mu ke ba kya cin nama?
A ai saffa saffa masu kallo.
Masu kallon mu kun ji.
A'a, saffa saffa za ku ci.
Eh? Ok, safa safa.
Saffa saffa za su ci wanda dai ba zai musu yawa ba, amma dai a tanadi bayan dabinon ma har da rake dai a ɗan gefe saboda kar a je ciki ya ruɗe.
To amma ba mu da lokacin ɓata lokaci, schedule ɗin mu saura minti 5. Mu
Gaskiya.
shiga mu je.
shiga mota mu tafi.
Da haka masu kallon mu ku kasance tare da mu a cikin shirye-shiryen mu na sallah.
Eh.
Sai an jima.
To sai an jima. Hello?
Alhamdulillahi, abin da za mu ce shirye-shiryen sallah sai dai godiya. Sai dai kamar yadda ka sani, duk lokacin da aka ce irin wannan yanayi ya zo da za a tafi wani hutu na wani lokacin wasu abubuwa, za ka ga aiki ya cunkushe lokaci ɗaya. Kamar yadda ka sani, hutun sallah mu in mun je hutu masu kallo ba su je hutu ba. Saboda haka muka yi tunanin mu tara musu abin da za su kalla ko da muna hutun sallah. Wannan shi yasa ka gan mu very busy. Yanzu yanda kake gani na, na je na kai 'yan general program location, suna ta ƙoƙarin su kawo abin da za su nuna masu kallo. Na je na kai 'yan youth, suna can suna ta ƙoƙarin su kawo masu kallo abin da za su kalla. Yanzu gashi aka kira ni in zo da sauri, ga 'yan breakfast sun shiga mota, za mu tafi da su, su ma za a kai su nasu location ɗin. Babban burin su su gaggauta kawo wa masu kallo abin da za su kalla a wannan hutun sallah da za mu je. Wannan shine abin da kaga ina wannan kazar kazar. Godiya.
To ma'aikatanmu kenan suna tattaunawa, kuma da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a ma'aikatanmu, kun ga yadda suka dage ka'in da na'in ba dare ba rana domin bikin sallah, kuma gashi alhamdulillahi Allah ya nuna mana muna cikin bikin sallah ɗin. To yanzu kuma za mu tafi waje inda muka ɗauko ra'ayoyin jama'a akan da ya gudanar da bikin sallah. Ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya ƙunsa.
Alhamdulillah, sunana Hamza Aliyu Sani. Kuma ko shakka babu gaskiya mun samu kanmu da farin ciki da jin daɗi, musamman yanayin yadda sallah ta gudana a waccan shekarar. Musamman muka ɗauki sallah babba, za mu ga akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faffaru na alkhairi, na abubuwa da jin daɗi, na nishaɗi da sauran ababe masu alaƙa da wannan. A waccan shekarar gaskiya raguna sun ɗan yi tsada, amma a wannan shekarar an ɗan samu sauƙin al'amura da abin da ya shafi raguna da sauransu, wanda ko an ɗan bibiya al'amura da yadda muka yi ta bin abubuwan da sauransu, mun ga an ɗan samu canji ko shakka babu. Na biyu, yana da matuƙar muhimmanci lokacin sallah lokaci ne na nishaɗi, lokaci ne na jin daɗi, lokaci ne na sanya farin ciki da annashuwa. Ya kamata kamar yadda aka saba a baya a dinga yin ciyayya irin yadda aka saba. Wane ya ɗauko abincinsa, wannan maƙocin ya ɗauko, wannan ya ɗauko. A haɗu a zauna a sa farin ciki a yi abubuwa. Da sauran abin da ya shafi nishaɗi na ziyarce-ziyarcen 'yan uwa da abokan arziki da sauran gurare na nishaɗi da sauransu. Abubuwa ne wanda ya kamata yana da matuƙar muhimmanci ya zamana cewa mun ba da kulawa ƙwarai da gaske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Faisal Muhammad Hudu, kuma confidential secretary na Kano State Hisbah Board. Alal haƙiƙa idan an kwatanta sallah ta bara wadda ta gabata da ta bana, za mu kalle ta ta fuska uku. Na farko ta fuskar tsaro, na biyu ta fuskar tattalin arziki, na uku kuma ta fuskar yanayi na gari, ma'ana weather in na ce in na faɗa da turanci. In ka kwatanta gaskiya yadda aka yi sallah bara da kuma wannan sallah da ake yi ta bana, ta fuskar tsaro akwai bambanci ƙwarai da gaske. Ba zan manta ba bara an yi sallah cikin halin ɗarɗar, duk da cewa dai har yanzu tsaron bai kai Yadda ake so ba, amma dai wannan sallar gaskiya bisa dukkan alamu mutane suna yin sallah cikin nishaɗi, kuma an sakankance da tsaron domin an samu tsaron ya ɗara na bara.
Abu na biyu, babbar sallah sallah ce wacce ake yin ta dangane da al'amuran da ya shafi nama da sauransu. To ya kamata mutum in ya yanka ya san wa wani ko ya ba wani, ba wani ya ji kanshi a cikin maƙotansa ko wani abun da yake mai alaƙa da wannan ba. Ya kamata kowa ya samu don a sanya wannan farin cikin da jin daɗin game da al'amuran mutane baki ɗaya. Sannan akwai jan hankali ga abin da ya shafi iyaye, musamman game da irin suturar da yara ya kamata a ce su ringa sawa. Ko shakka babu mu musulmi ne, ya kamata a ce mu sanya kaya irin wanda musulunci ya yi mana umarni da shi. Hakanan kuma musamman a wannan yanayin a wannan garin namu, ko mu musulmi ne da ɓangarorin arewa da sauransu, ya kamata ka yi shiga a fairness ɗinka yadda za ta bayyana cewa ƙararra kai ɗan ɓangare kaza ne. Saboda haka ya kamata iyaye, in 'ya'yanku za ku ne kuke kai ɗinki da kanku, to ku tuntuɓi telan ku tabbatar da wani irin ɗinki ya kamata a yi. Idan yaran ne za su kai, ku tuntuɓi telan shi ma ku san wani irin ɗinki ya kamata a yi. Idan an yi ɗinkin tun da kafin sallah ne za a sanya shi bai dace ba, to ya kamata gaskiya a bibiya domin a ga ya za a yi zamanto cewa an gyara, tun da lada ake nema da alkhairi, bai kamata a yi abin da za a samu matsala ko wani abin da yake mai alaƙa da wannan ba. Saboda haka muna wa kowa fata Ubangiji Allah ya sa a yi sallah lafiya a kammala lafiya kamar yadda muka yi ta bara da kuma wacce muke cikin ma yanzu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A dama dai tsaro shine arziki. Mun kwatanta da bara, bara arzikin da muke ganin cewa tattalin arzikin da muke ganin cewa muna da shi a wannan sallar ya ɗan ɗaran ma na bara, domin bambancin tsaro da kuma kwanciyar hankali, domin sai da tsaro ake samun kwanciyar hankalin da za a nema shi kansa arzikin ma. Sannan akwai ta fuskar yanayi, ina ganin wannan sallar ta bana za mu yi ta cikin ruwa sosai in an kwatanta da ta bara. Ta bara an ɗan samu yanayi na damuna, amma ba kamar wannan sallar da muke yi ta bana ba insha Allah. Sannan ta fuskar sutura kuma, haƙiƙa da yawan iyaye suna barin 'ya'yansu suna fita lokacin sallah da fita ta tsiraici, wanda yake wannan kuskure ne. Amma bara mun samu irin wannan cases ɗin na cewa wasu suna fita da an samu mata da suke fita da tsiraici. To amma dai bana muna ganin cewa abun ba zai kai haka ba insha Allah, domin ana ta faɗakarwa, malamai suna ta wa'azi, ana ta nasiha da sauransu. Sannan su kansu teloli akwai rawar da suke takawa wajen fitar tsiraici da mata suke yi. Kuma abin haushi, da yawan telolin nan wasu su musulmi ne, Hausawa, sun san abin da yake yayi daidai da addinin su, sun san abin da yake yayi daidai da al'adar su, amma sai su zo dan ɗan kwaɗayin abin da mutum zai samu sai ya ainihin yi abin da bai dace ba. Da wannan muke kira cewa da Allah da Annabi teloli su kula, kuma wannan sallar insha Allah muna sa ran cewa ba za mu ga wannan fita ta tsiraici kamar yadda ake tsammani ba. Assalamu alaikum.
Sunana Salahuddin Armayau Abdullahi, mazaunin unguwar Sharaɗa, Sharaɗa wajajen Hisba. Na'am. Wannan sallah to compared to waccan sallah, gaskiya waccan an sami abubuwa mashakil haka na ɓangaren dressing na mutane haka, yara, samari da 'yan mata. Amma kuma wannan sallah gaskiya ta zo mana cikin farin ciki da kuma yanayin abin yanka shi ma an same shi a sauƙaƙe ba kaman wancan karan ba. Yanzu haka da kuke gani na wannan shiga ce na gama gyaran sallah, gyaran naman sallah haka, kuma za a zo a yi wanka a tafi ziyara. Ziyarar iyaye da kakanni da abokanan arziki. Sannan wannan tasha mai albarka, muna so wannan sallar tunda abu ne na farin ciki na wato annashuwa haka, a kawo mana shiri na al'adu haka wanda za su nishaɗantar da jama'a su tuna musu al'adarsu ta yau da gobe. Shine wannan abubuwa haka. Kuma muna so Allah, muna roƙon Allah, Allah ya wannan tasha albarka ya kuma kawo mana ire-iren ta haka wanda za su zo su ci gaba da yaɗa mana abu na alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu, da wannan gudunmawa ta mutanen waje za mu naɗe tabarmar wannan shiri. Ba don mun gaji ba, sai dai mu bar ku ku ci gaba dai da hidindimin sallah. Kamar yadda kuka ga ma'aikatanmu da kuma mutanen waje, a madadin duka ma'aikatan Arewa 24 muna taya ku dai ci gaba da murnar babbar sallah. Sai an jima.